Iya ƙarfin ginin da za ka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fuskar gida kenan na siyarwa, kyakkyawan gida, gida mai ƙwari da aka gina shi da borehole da komai a cikin wannan gida. Ga kuma layinsa yana kan layi mai kyau da manyan gidaje a layi. Ga shi layin Zainab Bishin nan ma in ka tafi za ka fita titi duk wannan hanyoyin. Nan za a ɗan shuka 'yan fulawoyi. Ga shi, masha Allah tabarakallah. Gida fa ya kai gida, inci 9. Wannan shine driving ɗin gidan. Gashi bangajeje, za ka sa mota babba duk girman ta, ka sa wani abun ma daban. Can lokon public toilet, nan ga ɗakin farko kuma public toilet. Ɗakin farko duk POP aka yi a gidan kuma. Masha Allah tabarakallah. Sai ka ɗan shigo wani ɗan abu nan, ga wani ƙyaure da aka sa mai tsada. To sai ka shigo falo, ana ta fenti da yake ba a gama ba, gashi nan stucco ake. Can ga dining area da ventilation da za a shiga a wanke wanke hannu haka da sauransu. Nan ɗakuna ne da yake gidan ɗaki huɗu da falo ne. Zan fara ta kicin. Wannan shi ne kicin ɗin gidan. Gashi shi ma kicin ne babba. Samansa kuma gaba ɗaya ɗakin ne. Can ga ɗaki. Kuma ɗakuna bangaza bangaza. Shi ma duka POP ne. Ga toilet ɗinsa. Za a sa na zama. Daga wannan ɗaki sai can kuma ɗakuna guda biyu, kowanne da toilet. Sannan kuma nan za a yi wani fenti a wannan ɗan tsakanin, wani fenti ne za a yi. Ga shi yanayinsa kafin a yi fenti. Bari mu shiga wannan ɗaki. Ga shi shi ma ɗaki ne babba. Ga shi za a sa na zama. Ga ventilation. Ga taga. Nan ga ɗaya ɗakin.